Masu kallo da sauran mu, barkamu da sake kasancewa a cikin shirin siyasar mu a yau. Yau shirin ya yi tattaki ya gayyato shahararren ɗan siyasa kuma ɗan gwagwarmaya a ƙaramar hukumar Tarauni, kuma ɗaya daga cikin PA na Honorable Didi Tahir Alkinana, shugaban ƙawata birane na jihar Kano. Sai a wa masu sauraro sallama.
Assalamu alaikum.
Sai a gabatar da suna.
To, kamar yadda ka gabatar, sunana Jibril Jidda, PA na darakta na ƙawata birane da Abubakar Tahir Alkinana, kuma ɗan siyasa da ƙaramar hukumar Tarauni.
Ga siyasa ta gabato, bari mu fara ta ƙaramar hukumar ka, wanda akwai 'yan majalisar jiha wanda yake mulki yanzu ɗan jam'iyyar PDP ne, ga kuma ɗan jam'iyyar ku ta jam'iyyar APC, ga kuma ɗan majalisar tarayya Honorable Hafizu Kawu shi ma Tarauni, duk suna da tiket ɗin takara. Kuma akwai Habu PA wanda shi ciyaman ne na ƙaramar hukumar Tarauni, wanda ya fito neman takarar kujerar majalisar jiha, wanda a baya ka nemi wannan kujerar lokacin da kuka yi tare, wanda aka baka haƙuri ka haƙura baka nemi wannan kujerar ba. Ko ganin wannan tafiya a yanzu?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A magana ta domin Allah, bai kamata ya ta ce ta kalma ba. Na so in ce za mu ci zaɓe daga sama har ƙasa. To amma akwai kurakurai, akwai gyara.
Na'am.
Za mu iya cin kowace kujera.
Na'am. Gaba ɗaya har ƙasa.
Sama har Amma kujerar majalisar jiha ba za mu ci ta a Tarauni.
Na'am. Ko me dalilin ka?
To ya kamata a ce ita gwamnati ta ci ta riƙa hurawa.
Na'am.
Kuma siyasa muke ba mulkin soja ba.
Na'am.
Dan majalisar nan, ɗan takarar majalisar jiha ne ya yi majalisa a baya. Ya gaba an ba shi scholarship.
Na'am.
Daga scholarship ya ajiye ya tafi ciyaman.
Na'am.
Daga ciyaman ɗin ya zo ya karɓi ƙarfe yanzu ga 'yan takara ga mutane masu buƙata ya dage ya ce lalle lalle shi zai kai majalisar jiha. So ita kuma siyasa dama ce.
To ba ka ganin gogewarsa ce sa aka ce ya ƙara tafiya?
Ba wani gogewa.
Tunda har ya je wannan abu?
Me gogewa? Gogewa shi ne ka gina al'umma ka yi aikin ƙasa. Tun da zama ɗan majalisar jiha idan ba ka ji wasu ya ɗauka aiki ba, ka gaya ma aikin da ka gaya ƙofa guda ɗaya ba ka hukumar Tarauni.
Ayya, za a ce ba adawa ce ta siyasa ba?
Ai ɗan jam'iyya ta ne, kuma na taimake shi na zaɓe shi a baya.
Na'am.
Kuma ya zo da wani tsari na siyasa, ya zo da wani izza da ƙafafa da kowa ya bi shi. Ita kuma siyasa ba haka take ba, siyasa gidan ra'ayi ce. To saboda haka ya kamata a ce in za a yi siyasa, to a yi siyasa kowa yana jin daɗin ransa.
Gogewarsa ce sa aka ba shi wannan takara, musamman tunda an duba akwai 'yan takarkaru.
Ba magana gogewa ba ce, kamar yadda na gaya maka a baya. Magana ce ta ƙarfa ƙarfa. Idan gogewa ce akwai wanda suka fi shi gogewa.
Ya kake ganin alaƙar ku da Honorable Hafizu Kawu shi kuma?
To Hafizu Kawu magana alaƙa guda ɗaya ce, ɗan jam'iyya ta ne.
Na'am.
Amma ni da shi ban da wata alaƙa ta wani abu, ɗan jam'iyya ta kuma duk mutumin da ya mu alkhairi ko ba
Ok, a taron muku korafin ɗan majalisar tarayya kenan.
Ban ce babu ba, amma dai ba kamar na jiha ba.
To bari mu dawo ɓangaren ka, ga ka kai ne shugaban ƙungiyar Garo Gawuna ko? Wanda kake jagorantar wannan ƙungiyar. Ya ɗan takarar naku na jam'iyyar APC wato Nasiru Yusuf Gawuna, ya kai ganin yadda za a dama da shi ga kamar Abba Gida Gida, kaga kamar ana ganin jam'iyyar ku ta yi ƙasa a yanzu, ana tunanin wannan jam'iyyar za a iya kare ku a bana, ya kai ganin tafiyarsa?
Ta dan kar a ce duk da dama ɗan adam bai san gaibu ba, ko kar a ce na abin da bai kamata ba, amma Gawuna ya zama gwamna da yardar Allah.
To ka ce da
Lissafin ya tafi.
Na'am.
Saboda babu inda za ka ɗauko ɗan takara kamar Abba Gida Gida ko ka ɗauko wani Sadiq Wali ko Muhammad Abbas ka haɗa su da Gawuna.
Na'am. Na'am.
Idan ilimi ne ba za ka haɗa su ba, in dattako ne ba za ka haɗa su ba, idan ne ba za ka haɗa su ba. Kuma gidan asali ya fito jikan soya. Saboda haka Gawuna talakawa ne. Saboda kowa da kowa yana Gawuna kuma da Allah gwamna ne insha Allah.
To bari mu gangaro ɓangaren ofis ɗinku. Akwai ya Bibi, wato kuma shine mai gidanka, kuma shine yake kake ƙarshen ofis ɗinsa, kuma wanda wato kai ne personal assistant ɗinsa. Wani irin ayyuka kuka kawo, wani irin ayyuka kuka yi na ci gaba a wannan jiha ta ku, a wannan ofis ɗin naku?
Ai ka san kaf Kano ba wani ofis yanzu da kai tsaye ka faɗa aikinsa duniya za ta gani.
To kamar wanne kenan?
Idan ka duba kowane round about a Kano, duk wani da round about mun muka mun gyara.
Na'am.
And then ka duba titin State Road, mun gyara yadda aka gyara titin, aka zuba haske, aka sa aiki mai kyau a yanzu za in kana tafiya sai ka ɗauka a Dubai kake. So mun yi aiki sosai kuma al'umma suna yabawa godiya ta domin Allah.
To a ƙarshe duba da lokaci kafin mu ƙara gayyato ka, mu ƙara koma ƙaramar hukumar ta Tarauni. Wani irin jan hankali za ka yi ga matasan al'ummar Tarauni ko kuma al'ummar Tarauni gaba ɗaya?
Muna kira da 'yan jam'iyya da su fito su ba mu gudunmuwa. Za mu shiga lunguna da saƙuna, za mu yi aiki in Allah ya yarda domin ganin mun yi nasara a jam'iyyar APC gaba ki ɗaya. Na gode.
To duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin, sai dai kuma lokacin Allah ya kai mu sai a kuma.